Ko wannan kilif na bidiyo, wasu hadisai guda biyu ba, professor aka mai tambaya game da halaccin fitsari a tsaye. An gane ko? Wani ya tambaya ce, shin ya halatta yin fitsari a tsaye? Sai prof ya kawo hadisai guda biyu. Ba muna magana akan haɗa nasi biyu a aiki da su ba. Sai Prof Isa Ali Pantami ya kawo hadisai guda biyu, hadisin na Aisha da hadisin wa? Huzaifa, Huzaifatul Yamani. Hadisin na Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba fitsari a tsaye ba, kuma duk wanda ya ce Annabi ya yi fitsari a tsaye, ta ce ƙarya yake. Hadisin ingantacce ne. Sai kuma ya kawo hadisin Huzaifa. Huzaifa ya ce muna tafiya da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani gari, Annabi ya yi fitsari a wata bola a wannan gari, kuma ya yi fitsarin ne a tsaye. An gane yadda Nana Aisha take adila, shi ma adili ne.
Sun wuce adalai ma, sun kai sahabbai.
Duk sahabbai ne. Kuma hanyar da hadisin Aisha ya inganta shine hadisin Huzaifa ya inganta. Duk hadisan sun inganta. To yanzu za mu kore hadisin Huzaifa ne mu tabbatar da na Aisha, tunda Aisha ta ce duk wanda ya ce Annabi ya yi fitsari a tsaye ƙarya yake. Shin nata za mu kore, nata za mu tabbatar, sai mu kore na Huzaifa? To ba za mu iya kore hadisin na Aisha ba sai da dalilin tabbatuwar, sai da abin da ya tabbata, wato ainihin cewa wancan hadisin na Huzaifa bai inganta ba. To shi yasa na faɗa na ce to abin da ya inganta hadisin Aisha shi kuma ya inganta hadisin Huzaifa. Da haka yanzu hadisin Huzaifa ba zai kora na Aisha ba, na Aisha ba zai kora nawa ba. To abin da mutane ba sani ba shine har ya jawo cece ku ce. To yanzu abin da za a yi ƙarƙashin hadisan shine aljam'u bainan nusus. A ka'idar malaman usul, haɗa nassosin a aiki da su shine wajibi. Yanzu tun da duk sun inganta, hadisin Aisha ya inganta, hadisin Huzaifa ya inganta, to me za mu koma? Sai mu koma ka'idar malamai da ta to idan an samu nassoshi da suka inganta, sai a haɗa su duka biyun a aiki da su. Wanda ake ganin a cikinsu ɗaya na korewa, ɗaya na tabbatarwa. Ai kaga yanzu babu hannun riga tsakaninsu, sun yi hannun riga ne ai. Wannan yayi dama, wannan yayi hagu, domin wannan ya kore, wannan ya tabbatar. To yanzu kuma duk sun inganta. To yanzu ba rikicewa za ka yi ba, kai ƙaramin ɗan ɗalibi, kai da ba ɗalibin hadisi ba, kai da kaje kai larabci, ɗan Ashabul Kahfi, tun da larabci ku yanzu sai ku zo mu karantar da ku usulul fiqh, mu karantar da ku yadda ake aiki da Alqur'ani da sunna, mu karantar da ku yadda ake hada ayoyin Qur'ani in sun yi karo a zahiri, in ka samu ɗimuwa kana ganin karo suka ci, sai mu gaya ma ya ake warware su, ko kuma hadisai in sun zo wannan ya kore, wannan ya tabbatar, to ya ake hada su a aiki da su. To abu na farko sai ka kalli yanzu ita Aisha ina take rayuwa da Annabi? A gida. Huzaifa ina ya bada labari? A waje. An gane ko? Kenan tun yanzu zaka fahimci cewa akwai bambanci, akwai bambanci. Ita zaune take a gida, idan ta ce bata taba ganin Annabi ya yi fitsari ba kuma a tsaye, kuma wanda ya bada labarin Annabi ya yi fitsari a tsaye ƙarya ne, tana da hujja ko ba ta da shi? Maganar ta inganta ko bai inganta ba? Don asali ana yin fitsari a tsugune ne, haramun ne yin fitsari a tsaye, ba a yi, bai daga cikin al'ada ta musulunci da al'ada ta wato ainihin Larabawa da duk ta mutumin kirki ba. An gane ko? Baya daga ciki. Kuma yanzu ba a gida shi zai ba da labari ba, hali nawa na tafiya, Aisha kuma tana gida. To sannan na biyu, yanzu sai ka kalli akwai wata ƙa'ida ta usulul fiqh ita ma. Yanzu asalin yin fitsari a tsaye bai halatta ba, kuma bai dace ba, kamar yadda Aisha ta faɗa Annabi baya yi. Amma yanzu a ina Huzaifa ya bada labarin Annabi ya yi fitsari? A gida ne? A bayi ne? A wata bola ne. Akwai akan wata bola har yanzu dai. An gane ko? Akan wa? Akan wata bola. Wannan bolar yanzu abu na farko yana nuna cewa Annabi likitan likitoci ne, ya kamata ka san wannan.
Duk wani likita da ke ƙaryar likita ne, Annabi ya fi shi zama likita. Sannan kuma duk wani abu da ke da cutarwa, to Annabi ya fi likita sanin wannan abin na da cutarwa. To yanzu idan ka zo wani waje da babu bayi, babu inda za a tsuguna successfully, an gane ko turancin yayi, an gane ko? To yanzu za ka ɗauki ƙa'idar wato ainihin ittikhadu akhafu dararaini. Matsaloli ne guda biyu, in ga zagayawa kana buƙata, sannan kuma in an tsuguna akwai yiwuwar ya kwashi najasa a suturarsa, akwai yiwuwar ya kwashi cuta a jikinsa. To yanzu sai a yi a tsaye, ba don yi a tsaye ya halatta addini ba ne, saboda ittikhadu akhafu dararaini, don kar ya ɗau wata cuta, kar ya kuma shafa wa kayansa najasa. Da aka yanzu tun da a bola ne kuma hali ne na tafiya wanda ta iya wa wannan bola ce kawai take da inda Annabi zai je ya tsugunan ya yi. Da haka yanzu lalura ce ta sa Annabi ya fi tsarin a tsaye, dan lalurar babu gurin tsugunawa sai bola. Bola kuma ba zai yi ka tsuguna da kayanka ba, za ka tashi da najasa da datti. Shine karatun da ake karantar da kai kenan. Yanzu ana yin fitsari ne a tsugune. Annabi mai karantarwa ne, mai koyarwa ne. Ana so ka gane duk inda ka tsinci kanka a rayuwa, a tsuguna ake fitsari. Amma in ka samu wani guri da tsaftar shi ba ta da inganci, sannan akwai yiwuwar suturar ka ta samu najasa, akwai yiwuwar ka ɗau cuta, to ya halatta a babi na darura. Ad-darurat tubihul mahzurat. Su ita darura tana halatta abin da a tsoratar da kai. Wannan ka'ida ce usuliya. Ita darura tana halatta wa mutum abin da da aka hana shi. To yanzu a babi na lalura ne Annabi yayi dan ya gaya wa mutanensa cewa akwai uzuri. Ai akwai yanayin da in fitsari ya zo maka, ba wai yanzu maganar ma bola ake ba, ko maganar sutura, ko maganar waika, ko maganar wai kaɗan killace daga mutane. Wato akwai yanayin da in fitsari ya zo maka, dole ne kawai fita za ka yi a guje ka yi shi. Amma mutane masu tafiya sun san wannan. Akwai lokacin da kawai baka buƙatar ba wai ko za a ganka ko ba za a ganka ba. In kan kana waigawa ka ga da mutane ko ba mutane, to ƙaramin lalura ce. Amma akwai yanayin da in ya matso maka ma, kama tsaya waigawa bata ma taso ba, kawai so kake ka tsaya ka yi. Ba haka ba ne? To ya kamata a ce ai mutane sun fahimci wannan. To wannan yasa hadisin Huzaifa bai ci karo da na Aisha ba, na Aisha bai ci karo da na Huzaifa ba. Kuma ba kore na Huzaifa za a yi a tabbatar da na Aisha ba, a'a, duka za a yi aiki da su. Da da yawancin fitsarin a tsaye, tun da hadisin ya inganta mun yadda da shi. Yan kogo, kun ji yadda ake aiki da hadisin. Ina fata sun gane. Ba mu da su ana yi, amma yadda ake aiki da hadisin kenan, yadda ake amfani da shi kenan. Wannan magana kuma wannan ka'idar ta usulul fiqh, wannan kuma ko Qur'ani ya zo da ita ai. Allah gashi nan mun sha bayani ai. Allah ya haramta cin mushi, ya haramta cin naman alade, ya haramta kaza. Amma da Allah duk da ya haramta waɗannan abun, sai ya ce fa man turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi. Amma wanda ya shiga tsanani da kunci, talauci da yunwa da babu da wani yanayi na daruran nan da muke magana, to ya halatta mai in bai da wani option da zai rayu sai ya ci mushe, ya halatta ya ci mushe ya rayu, ya halatta ya ci naman alade ya rayu. An gane ko? Wannan ka'ida ce mai kyau. Da haka ana yin fitsari a tsuguna ne, amma idan darura ta sa ba yanayin da za a iya tsugunawa, sai a yi a tsaye. Ina fatar mun gane. Allah ya sa muna ganewa.